Yau Juma'a 18 ga watan Agustan shekara ta 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Aisha da kanun labarai.
To Murtala, wani babban jami'in PNDS ya ce idan har aka bar sojoji suka yi nasara a wannan juyin mulkin, hakan zai kasance barazana ga dimokuraɗiyya da tsaron nahiyar Afirka baki ɗaya. Shugaban ma'aikatar bada agajin gaggawa a nan Maui ya ajiye aiki bayan iftila'in gobarar dajin da ya yi sanadiyar mutuwar sama da mutane 100 a makon da ya gabata. Sannan Amurka ta amincewa Denmark da Netherlands aiki wa Ukraine jiragen yaƙi samfurin F-16 wanda za su taimaka wa Ukraine wajen kare kanta daga ƙarfin ikon Rasha ta ɓangaren hare-haren sama.
To bayan labaran duniya za ku ji cewa wasu 'yan Nijar mazauna ƙasar Ghana sun yi gangami a ofishin jakadancin Nijar ɗin da ke birnin Accra domin zanga-zangar ƙin jinin juyin mulki a ƙasar su.
Aikin da Bazoum ya yi shekara 2.5, sojan nan ko ya shekara 20 bai yi, kuma sojan nan ba a son shi da ƙarfi ya kafin don Allah don Annabi ya koma barin sai ba mu kasan mu. Mu demokrasi muke so.
To sai dai da alama ba dukkan 'yan ƙasar ta Nijar ɗin da ke Ghana ɗin ne ke yin Allah wadai da juyin mulkin ba.
Yanzu soji ke kai, yanzu ba a cin muna shuka, lahiya luyi muke to ma da matsalar su. Mu matsalar mu ne, mun ga abun da ke yi, Allah ya kama muna, mu addu'a mun kai, Allah ya kama muna, an kai kudeta.
Masana na ci gaba da bayyana yadda kokawa kan samun manyan ma'aikatu masu maiko musamman a Najeriya yake haddasa koma baya ga ci gaban sha'anin mulkin demokuraɗiyya a ƙasar. A gobe Asabar ne za a soma babban taron ƙungiyar 'yan arewacin Najeriya mazauna Amurka, wato Zumunta, na shekara-shekara. Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma za a ji shirinmu na Duniyar Amurka wanda Mahmud Lalo ke gabatarwa. Haka kuma za a ji kaɗan daga cikin ra'ayin da ku masu saurare kuke aiko mana. To amma sai a gyara zama domin jin kashin farko na labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Wani babban jami'i a jam'iyyar shugaba Muhammad Bazoum da sojoji suka hamɓarar da a Nijar ya faɗa wa kamfanin dillancin labarai na AP cewa idan har aka bar sojoji suka yi nasara a wannan juyin mulkin, hakan zai yi babbar barazana ga wato tsarin demokaradiyya a nahiyar Afirka. Mataimakin babban daraktan jam'iyyar PNDS Bubakar Sabo ya ce dakarun tsaron fadar gwamnatin da suka kifar da gwamnatin shi a ranar 26 ga watan Yuni sun tsare Bazoum a cikin gida, kana suka ci gaba da wato suke ci gaba da tsare shi tun lokacin. A baya Nijar ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashen da take tafarkin dimokuraɗiyya inda ake yawan juyin mulki a ƙasashen yamma suke haɗin gwiwa da ita wajen yakar hauhawar ƙungiyoyin masu ikirarin jihadi da masu alaƙa da ƙungiyar Alka'ida da IS. Hamɓarar da shugaban da aka yi a kimanin wata ɗaya da yanzu ya girgiza Amurka da Faransa da sauran ƙasashen Turai da suka baiwa ƙasar tallafin soji na miliyoyin daloli, musamman ma wajen horar da dakarun sojin Nijar, sannan a ɓangaren Faransa har ma da kai hare-hare na haɗin gwiwa. Magajin garin Maui ya amince da buƙatar barin aikin shugaban ma'aikatar ba da agajin gaggawa na birnin. Herman Andaya ya ayyana rashin lafiya a matsayin dalilinsa na ajiye aikin ba zato ba tsammani a ajiye wato ajiye Alhamis, a cewar gundumar a ta Maui. Barin aikin nasa na zuwa ne kwana ɗaya bayan da ya kare matakinsa na ƙin kada wato kada ƙararrawar gargaɗi a tsibirin a yayin gobarar dajin da aka yi a makon jiya, wacce ta kashe akalla mutane 111 a wani al'amarin da ya kasance mafi munin wutan dajin da aka taɓa samu a Amurka cikin shekaru 100. A jiya Alhamis Andaya ya shaida cewa bai yi nadamar ƙin kaɗa ƙararrawar ba domin an tanade shi ne idan aka samu aukuwar bala'in tsunami don mutane su koma wurare masu tudu don tsira da ransu. Akalla mutum 10 ne suka rasa rayukansu a Malaysia jiya Alhamis yayin da wani jirgi ya rikito a kan babban titi a arewacin Kuala Lumpur, babban birnin ƙasar. Waɗanda hatsarin ya ritsa da su sun hada da fasinjoji shida da matuƙa jirgin biyu, sannan da kuma mutane biyu da suke tafe a kan titi. Jirgin samfurin Jet Valet wanda ya taso daga filin jirgin ƙasa da ƙasa na Langkawi ya nufi filin jirgin Sultan Abdulaziz Shani. Hukumar kula da zirga-zirgar jirage na ƙasar Malaysia ta ce jami'an jirgin sun tuntuɓi cibiyar kula da zirga-zirgar jiragen sama da misalin ƙarfe 2:47 na rana, sannan an yi mata izinin sauka a filin jirgin da misalin ƙarfe 2:48 na rana. To ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To an jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu leƙa ɓangaren rahotanni. 'Yan ƙasar Nijar mazauna Ghana sun yi wani tattaki na lumana zuwa ofishin jakadancin ƙasar da ke birnin Accra domin zanga-zangar nuna rashin amincewarsu da juyin mulkin soja a ƙasar ta Nijar. Wakilin mu Hamza Adam yana ɗauke da ƙarin bayani.
Abin da ya sa muka zo nan, saboda gaskiya Allah ba mu son ai mulkin sojan nan. Bazoum muke so, Bazoum muka so a yi hankuri a maida shi, don gaskiya ba mu jin daɗi. Bazoum shi ne mutumin kirki wanda ke Nijar ya sani, ko yaro kankane ne. Aikin da Bazoum ya yi shekara 2.5, sojan nan ko ya yi shekara 20 bai yi. Kuma sojan nan ba a son shi da kai fiye kafin don Allah don Annabi ya koma barin sai ba mu kasan mu. Mu demokrasi muke so. Waɗanda suke Yamai ma yau mutum na so ya fita bai samu hanyar fita. Yunwa ko ya sani, ko wanda ke Nijar duka ya sani ana wahala. Don shi don Allah don Annabi shi da kanshi ya sani.
Ba mu bukatan soji. Dan abin da sani ce haka nan, mota 100 gare mu na albasa galmi. To nan duk sun narke sun zarruwa, ya samu asara. Ina amfanin shi? Ya sabu kai ya sabu kai ba su muri mu ba su muka buƙata. Ba mu buƙata soje wala gobe.
Koke-koken wasu al'ummar Nijar mazauna Ghana kenan yayin da suke zanga-zangar lumana a ofis ɗin jakadancin Nijar da ke Accra, babban birnin ƙasar. Masu zanga-zangar a birnin Accra wasu suna kaɗa manyan tutocin jamhuriyar Nijar tare da jaddada buƙatar da sojojin da suka hambarar da gwamnatin farar hula da su hanzarta mai da mulki ga Muhammad Bazoum. Duk da cewa ya halarci wannan zanga-zangan, Fuseni Adamu, mai ruwa da tsaki cikin harkokin al'ummar Nijar mazauna Ghana, kana mai shigar da albasa daga jamhuriyar Nijar, nasa buƙata ne kawai da a yi ƙoƙarin tabbatar da cewa an sulhunta tsakanin bangarori biyun sabida al'ummar Nijar na cikin wahala sosai.
Sai sa mu muna kolon zaman lafiya farko. A nemi kan da za a samu haɗin kai, shi ma wanda ya ce ya karɓi mulki ya nemi cooperation da abin da ake nema wurin ECOWAS. In an samu wannan zaman lafiya, don saboda yanzu business sun mutane ya saya, kuma mutane na cikin fargaba yanzu haka, ba su abin da daga can gida, daga nan Ghana, mutane Nijar duka ba su abin da ke tafiya ba. Yanzu mun zo nan mu ma mun gwada dai ra'ayi mu dai muna magana ɓangaren zaman lafiya da kan da malamai suka shiga da manyan mutane suka shiga, ba da haɗin kai da kan da su ya samu solution to the problem da ya faru.
Shi kuwa Malam Rabiu Abarshi, ɗan Nijar da ya yi adawa bisa zanga-zangar lumanan da ake yi, gani yake yi cewa mulkin soji shine mafi a'ala a Nijar.
Sojin da ke mulki shi muke so. Yanzu soji ke kai, yanzu ba a cin muna shuka. Lahiya luyi muke tuwa ma da matsalan su. Mu matsalan mu matsalan mu ne, mun ga abun da ke yi. Allah ya kama muna, mu addu'a mun kai, Allah ya kama muna an kai kudeta. To mu kudetan nan shi muke so.
A wani ɓangare ko na neman samar da mafita ga juyin mulkin da aka yi a Nijar, manyan hafsoshin ƙungiyar ECOWAS na ci gaba da taron wuni 2 a hadkwatan sojojin Ghana da ke Accra. Taron da ake sa ran hafsoshin sojin za su kammala a yau Juma'a zai mai da hankali kan lalubo hanyoyin tunkarar sojojin da sun kifar da mulkin Bazoum har in bukatan hakan ta taso. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Accra, Ghana.
A gaida Hamza Adam, kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Za a kuma iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook da X da Instagram har ma da YouTube. Aisha za ta dawo da ci gaban labaran duniya.
Amurka ta amincewa ƙawayenta Denmark da Netherlands su aiki wa Ukraine jiragen yaƙi samfurin F-16 a bisa bayanan jami'ai. Nan take ba a tabbatar da lokacin da Ukraine za ta karɓi jiragen da ta daɗe tana bibiya ba, waɗanda za su taimaka mata kare kanta daga ƙarfin ikon Rasha a ɓangaren hare-haren sama. A wani saƙo ta kafar X, wato Twitter da a da, ministan harkokin wajen Denmark Wopke Hoekstra ya ce, "Mun yi maraba da matakin Washington wanda zai buɗe ƙofar aiki wa Ukraine jiragen yaƙin na F-16. Wajibi ne Amurka ta amince da cinikin domin a ƙasar ake sarrafa jiragen." Duk da bayyanar labarin, nan take ba a tabbatar da yaushe Ukraine za ta karɓi jiragen ba. Dole ne matuƙa jirgin su samu horo sosai kafin a ba su jiragen. Da safiyar yau Juma'a ne Ukraine ta yi yunkurin kai wa Moscow harin jirgi marasa matuki, to sai dai kuma dakarun Rasha sun karkabo jirgin. A ƙarshe, sa'o'i kaɗan ne suka rage kafin wa'adin kwashe mazauna Yellowknife, babban birnin yankin arewa maso yammacin Canada, ya cika daga ƙarfe 12 na ranar yau Juma'a. Jami'ai sun ba da wannan wa'adin ne bayan da wutar daji da ta fara ci sannu a hankali sai wutar ta kada zuwa birnin da ke yankin arewa sadda 'yan kwana-kwana suke ta ƙoƙarin kashe wutar. Mazauna Yellowknife 20,000 ne suke ratsawa cikin wutar da hayaki mai duhu yake tashi a gefen hanya ko kuma ta sama.
Ministan tsaron Canada Bill Blair ya ce a shirye suke su kaddamar da aikin gaggawa wajen kwashe mutane da jirgin sama har in wutar ta hana mutane fita ta tituna. Kwashe mazauna Yellowknife shine aiki mafi girma cikin wannan shekara, a cewar Ken McMullen, shugaban ƙungiyar shugabannin 'yan kwana-kwana da kuma shugaban 'yan kwana-kwanan Red Deer, Alberta.
Aisha Mu'azu kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. To, kamar yadda aka sani, a farkon makon nan ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da sanarwar ma'aikatun, wato ma'aikatun da ministocin da ya naɗa za su yi aiki, inda a ciki wasu suka zo wa 'yan ƙasar a bazata, lamarin da kuma ya janyo cece kuce. Wakilinmu Nasiru Adamu El-Hikaya ya tattauna da masu fashin baki kan lamarin.
Dr. Bibi Faruk ya ce hurumin shugaban ƙasa ne ya naɗa wanda ya ga ya dace don zama minista da tura shi ma'aikatar da yake son ya yi masa wakilci a cikinta. A nan masanin ya nuna tamkar masu muhawarar ba sa la'akari da tanadin shugaba mai cikakken iko da Najeriya ke aiki da shi.
Haka zai iya ba mutum minista ya wata 6, ya shekara 2 bai zauna da shi ma bare har ya gaya masa ga abin da yake so, kuma zai iya tafiyar da wannan ma'aikatar daga inda yake ba tare da dole ya yi amfani da kai ba. Ko an ce an baka aiki, sai an baka dama ka yi wannan aikin, kuma shine da wannan damar. Hasali ma in aka kai sunanka majalisa, ba a kai sunanka da ciya ga ma aikin da yake so ya baka.
Da ya juya kan samun ma'aikata mai tsoka, Dr. Faruk ya ce son samu duk wanda aka naɗa ya yi wa ƙasa gaba ɗaya aiki ne. Kuma a baya an samu misalan da ke nuna ba lalle hakan ya kawo wata riba ba.
Yanzu wanda suka sauka, arewa ce ta sauka daga ma'aikatar kuɗi, na tushe ƙwaya ɗaya na wani abu da zaka ce arewa ta ƙaru. Wataƙila in zaka gani, za ka gani ko a gidansu ko a ƙauyensu ko a wani abu da take so. Haka zaka ce ai ilimi dan arewa ne shekara 8 kafin wani ya zo ya hau yanzu. To a ina zaka je ka samu wani abu da zaka ce ai yan gizawa arewa a ilimin a cikin shekara 8, ko dan gidansu ko dan wannan zaka iya gani, amma ba za ka gani saboda al'ummar arewa ba. Saka tafiyar da mulki yanzu ya zama da cewa wa'anda suke da tunani a dunkule a kungiyance na al'umma za su fi samun tasiri da nasara. Ko kun samu mulkin, idan wannan tunanin naku yana da mushkila, ba za ku iya samun wani tasirin abin ba, sai dai su wanda suka riƙe mukaman su samu su amfani da wannan mukaman. Ita al'ummar da suka fito daga ciki ba ta da wannan damar.
A nasa martanin, mai bawa shugaba Tinubu shawara kan siyasa, Ibrahim Kabir Masari, ya buƙaci bawa sabuwar gwamnatin lokaci don ganin sauyin da aka yi alkawari.
Abubuwan nan duka ina ganin kamata ya mu kyautata wa mutane zato, kamar yadda mai girma shugaban kasa ya ƙara faɗaɗa abun don kowanne ɓangare ya ga cewa lalle ya samu wakilci mai kyau kuma ana yi da shi. Abu ne mai wahala a cikin mutum miliyan 200 da wani abu a ce za ka zakulo mutum ko da 100 ne ma, sai ka sha wahala. Kuma dole wanda za ka kawo ɗin waɗansu su yi musu, waɗansu kuma ba zai yi musu ba. Amma dai abin da Bahaushe ke cewa, sai an gwada akan san na ƙwarai. Insha Allah a jira a gani, tana maganin mai karya. So in Allah ya sa muna rayi kuma muka ɗan ƙara haƙuri, za mu ga kamun ludan waɗannan mutane wanda za su yi aiki tare da shi mai girma shugaban ƙasar tarayyar Najeriya.
Yanzu dai ana jiran samun sunan minista daga Kaduna da zai mai gurbin Nasiru El-Rufa'i, sai sakamakon binciken tsaro ga Sanata Sani Abubakar Ɗanladi daga Taraba da Stella Okotete daga Delta. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru Adamu El-Hikaya. To, a nan Amurka kuma a gobe Asabar ne za a soma babban taron ƙungiyar zumunta, wato ƙungiyar haɗin kan 'yan arewacin Najeriya mazauna Amurka, wanda take gudanarwa shekara-shekara. Akan haka na tattauna da shugaban ƙungiyar na ƙasa Sunday Bitrus dangane da taron.
To a taƙaice, shi wannan lokacin taro irin wannan lokaci ne wanda ke ba mu zarafi domin mu samu mu ga juna, mutanen arewacin Najeriya da ke zaune nan Amurka da baki ɗaya a kowace shekara. Lokaci ne wanda yake ba mu zarafin haɗa kai. Lokacin da muke samu muke zauna muke tattauna abubuwan da ke tafiye a Najeriya da kuma ganin inda mu za mu iya ba mu namu korafin don ci gaban ƙasar mu Najeriya da kuma mutanen mu a nan Amurka.
Na fahimci taken taron na bana shine irin gudunmuwar da mazauna ƙasashen waje, wato 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje, za su bayar domin gina ƙasa. Shin me yasa kuka zaɓi wannan taken na wannan shekara?
To, kamar yadda muka sani, mutanen 'yan Najeriya wanda ke zama a ƙasashen waje, in Allah da suna da sun zama ƙwararrun mutane ne a ayyukokin nasu da ayyukan yau da gobe waɗanda suke suna iya kawowa a ƙasa Najeriya su samu su bayar da shi domin cin gaban ƙasa. To muna ganin koya za mu yi mu tattauna mu ga koya za mu ci gaba da kaiwa wayannan matakokin ko kuma irin namu kalilan abin da za mu bayar da ci gaban ƙasar Najeriya.
Bisa al'ada nasa akan gayyaci wasu muhimman mutane da za su yi takanas ta Kano daga Najeriya su zo su halarci wannan taro su kuma sa masa albarka, musamman a manya-manyan mutane, wasu kuma ma daga wasu ƙasashe. A wannan lokacin akwai irin wannan?
A wannan lokacin mun samu 'yan kalilar damuwa saboda embassy ɗin US a Najeriya na cikin wani hali na rashin ba mutane visa domin tafiya. Amma duk da haka ba ta hana mu ci gaba da abin da za mu yi ba, domin akwai mutanen 'yan Najeriya waɗanda suka taka rawar gani a shi fannonin nasu, suna nan a nan Amurka, duk mun gayyace su kuma za su halarta.
Na'am, to bayan wannan wataƙila menene kake so al'umma su sani dangane da ita kanta wannan ƙungiya da kuma wannan taron da za ta gudanar?
To shi Zumunta mu in Allah da muna son mu ci gaba da ba da namu gudunmawa da taimakon jama'a a Najeriya. Shi wannan taro ne ya zama wani zarafi wanda za mu ƙara tattaunawa mu ga kuma irin matakoki za mu ci gaba da yi. Kamar yadda aka sani, mun ci gaba da ba da gudunmawa ga ɗalibai waɗanda suke jami'o'i a Najeriya. Banda haka muna palliative project wanda muke ba da gudunmawa ga mutanen waɗanda ba su da taimako a Najeriya. Nan gaba muna tunanin za mu ci gaba da aiki a wurin fannonin ICT, wato fannin kwamfuta kenan, shi yana nan gaba yana zuwa. Muna son mutane su sani kuma su ci gaba da ba da nasu gudunmawa domin ga an samu cin gaban irin wayannan ayyukokin a arewacin Najeriya.
To madalla, yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka. Farkon makon nan ne masu shigar da kara a jihar Georgia da ke nan Amurka suka ce tsohon shugaban ƙasar Donald Trump da wasu mukarrabansa 18 sun kare doka bayan da aka zarge su da laifin yunkurin sauya sakamakon zaɓen shugaban kasa na jihar ta Georgia, zargin da Trump da mukarraban nasa suka musanta. Yau batun da shirin na Duniyar Amurka zai mai da hankali a kai kenan. Sunana Mahmud Lalo. Madalla. A ranar Juma'a mai zuwa ake sa ran shugaban Amurka da mukarrabansa 18 za su miƙa kansu ga hukumomin jihar Georgia da ke nan Amurka don a tuhume su kan laifukan da ake zargin sun aikata na yunkurin murɗe sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na jihar a shekarar 2020. A ranar Litinin ɗin da ta gabata masu ta alkali yanke hukunci suka samu Trump da wasu mutane 18 da laifin yunkurin yin magudin zaɓe don ya ci gaba da zama a karagar mulki, duk ko da cewa sakamakon zaɓen jihar ya nuna ya faɗi.
Subsequent to the indictment, as is the normal process in Georgia law, the grand jury issued arrest warrants for those who are charged.
Babbar lauyar karamar hukumar Fulton, Fani Willis a jihar ta Georgia kenan take cewa bayan samunsa da aikata laifi kamar da dokar jihar Georgia ta tanada, masu taimakawa alkalin sun aike da takardun izinin kama waɗanda ake tuhuma.
I am giving the defendants the opportunity to voluntarily surrender
Na ba su daga nan zuwa ƙarshen yinin ranar Juma'a 25 ga watan Agustan shekarar 2023 don su miƙa kansu.
no later than noon on Friday, the 25th day of August, 2023.
Wani kiran waya da Trump ya yi da sakataren gwamnatin jihar Georgia Brad Raffensperger ne ya janyo wannan matsala da Trump ya shiga. Raffensperger dai ɗan Republican ne da aka nada a matsayin jagoran wani kwamiti da ya binciki sahihancin ƙuri'un da aka kada ta akwatin wasiƙa a lokacin zaɓen na 2020. Trump dai ya kira shi a waya inda ake zargin ya nemi da ya taimaka masa da ƙuri'un da za su nuna shi ya lashe zaɓen shugaban ƙasa a jihar Georgia. Kamar yadda za ku ji buƙatar da ake zargin Trump ya nema a wancan lokacin.
All I want to do is this. I just want to find 11,000
Trump kenan yake cewa Raffensperger, abin da nake buƙata kawai shine yadda zan samu ƙuri'u 11,780, wanda hakan ya ɗara da ɗaya kan abin da muke da shi, saboda ni ne na lashe zaɓen.
780 votes, which is one more than we have.
To bayan sauraron waɗannan kalamai na Trump, ma'aikatar shari'a a Amurka ta ayyana hakan a matsayin wani yunkuri na neman jami'an zaɓe a jihar ta Georgia da su sauya sakamakon zaɓen. Daga cikin mutanen da ake tuhuma har da tsohon shugaban ma'aikatar fadar White House Mark Meadows, wanda ake zargi da shirya kiran wayar da Trump ya yi. Trump dai ya musanta tuhume-tuhumen da ake masa, waɗanda ya kwatanta a matsayin bita da kullun siyasa. A ranar Litinin mai zuwa tsohon shugaban na Amurka ya ce zai yi wani taron manema labarai a jihar New Jersey, kamar yadda ya faɗa a kafar sada zumuntarsa ta Truth Social, inda ya ce zai fitar da bayanai dalla-dalla kan zargin da ake masa na ƙoƙarin murɗe zaɓen na Georgia. Lauyan Trump Rudy Giuliani, wanda shi ma yana cikin waɗanda aka samu da laifi, cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin, ya kwatanta wannan tuhuma da ake musu a matsayin take tsarin mulkin dimokuraɗiyya. Yana mai cewa lamarin zai mummunan tasiri akan fannin shari'ar Amurka. Tunda dai masu shari'a kan siyasar Amurka ke tufa albarkacin bakin su kan wannan al'amari. David Weinstein tsohon mai shigar da kara ne a kotun tarayya da ke shari'a kan al'amuran shari'ar ƙasar.
Certainly these people have been loyal to the former president up to this point, but at some point when it comes time for you to be facing jail time because your loyalty to someone else,
Ya ce babu shakka waɗannan mutane sun jima suna yi wa tsohon shugaban ƙasar mubayi'a har zuwa wannan lokaci. Amma inda gizo ke sakar shi ne za a kai shallin da idan mutum ya ga akwai barazanar zuwa gidan yari, a lokacin ne za ka ga mutane sun fara janye mubayi'a su suna juya maka baya.
that's when the hard decision comes, and very often you see people changing their position. And
Wannan dai shine karo na biyu cikin wata guda da ake tuhumar Trump kan al'amarin da ya shafi zaɓen na 2020, karo kuma na huɗu da ake tuhumar shi a wannan shekara. A farkon watan nan an tuhume shi kan laifin yin katsalandan a harkar zaɓe, yayin da a watan Yuni aka tuhume shi da laifin ajiye wasu takardun gwamnati masu ɗauke da bayanan sirrin ƙasa. Kazalika ana tuhumar shi da laifin ba da kuɗin toshiyar baki ga wata mata mai fitowa a fina-finan batsa. Trump dai ya musanta dukkanin waɗannan zarge-zarge da ake masa, yana mai cewa yunkuri ne na ganin an hana shi tsayawa takara a shekarar 2024, kamar yadda yake amsa cewa yana da laifi a dukkan tuhume-tuhumen da aka masa a baya. Ana sa ran hakan zai yi a wannan shari'a ta Georgia idan ya bayyana a gaban kuliya a ranar 25 ga watan Agusta. Ƙarƙashin dokar jihar, idan har aka samu Trump da laifi, akwai yiwuwar ya tafi gidan yari na tsawon shekaru 5 zuwa 20. Kuma ko da shi Trump ko wani makusancinsa ya zama shugaban ƙasa a nan gaba, ba su da hurumin da za su iya yin afuwa ga Trump idan aka same shi da laifi, saboda shari'a ce da ke ƙarƙashin jiha ba gwamnatin tarayya ba. Kazalika ko da wani makusancin Trump ya zama gwamna a jihar ta Georgia, shi ma ba shi da ƙarfin ikon yafe masa idan aka same shi da laifi, saboda ƙarƙashin dokar jihar wani kwamitin amintattu ne kaɗai yake da hurumin yin afuwa ga wani mai laifi, ba gwamna ba. Masu sauraro, baki ɗaya abin da ya sauwaka kenan a shirin Duniyar Amurka na wannan makon, sai kuma wani jikon idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin Julie Leathers Gresham da ta haɗa shirin, ni Mahmud Lalo nake cewa mu tara a wani mako idan Allah ya kai mu.
To da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma a taƙaice.
Sakonmu na farko a ya fito ne daga Sama'ila Agnes Malam Fatuwar, mazaunin Difa a jamhuriyar Nijar. Ya ce ba da tallafin naira biliyan 5-5 da buhunan kayan abinci ga kowane jihohi a ƙasar mu Najeriya da shugaba Tinubu ya yi. Idan aka fara raba wannan tallafi, Allah ya sa sako ya isa ga waɗanda aka yi domin su. Magana gaskiya, a cikin 'yan siyasan nan duka gwamnoninmu na Barna shi kaɗai ne abin yarda, ya yi mun gani kuma yana kan yi. Sai kuma saƙon haɗin gwiwa da fito daga Jamilan Ado Salati 10 ga Annabar Jau da Aishan Usaini Dangwata Karasuwa da Maryam Baba Gana Alhaji Nuciya wacce kan tare da Fati Ado Salati 10 ga Annabar Jau. Suka ce martan da 'yan Najeriya ke yi kan sabbin ministocin da shugaba Tinubu ya bayyana a ma'aikatansu bai zo mana da mamaki ba.
Domin ko mu mata masu ƙarancin hangen nesa mun fahimci cewa har yanzu ƙasar ba canza zani ba, domin inda aka tuma nan aka faɗo, don haka a dai ta sha'ani kawai. Sai saƙon gaba da ya fara da sallama ya ce muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙin tsadar kayan abinci da yake tashin gwauron zabi a ƙasar mu Najeriya a daidai wannan lokaci da ake fama da rashin kuɗin sayan abincin. Allah ka sauƙa mana wannan masifa, amin. Saƙo daga Isuhu Dilan Faki. Daga nan sai kuma saƙon Shehu Adamu Rijau ya ce to talakawan Najeriya ku sa ido sosai domin gwamnatin Najeriya ta baiwa kowace jiha gudunmawar naira biliyan 5 domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur da ya haifar. Don haka ku tabbatar da cewa ba a yi ɗan waken zagaye da kuɗin ku ba. Sai saƙonmu na gaba da ya fara sallama ya ce tura sabuwar jakadiyar ƙasar Nijar da Amurka ta yi, sai mu ce Allah sa kwalliya ta biya kuɗin soso da sabulu. Saƙo daga Alhaji Umar Fo'e ba Gashuwa. Saƙonmu na ƙarshe a yau cewa yi shugabannin ƙasashen Afirka da ke cikin ƙungiyar ECOWAS ya kamata ku mai da hankalinku wajen umartar dakarunku da su gaggauta kawar da duk wasu 'yan ta'adda da ke zama barazana ga rayuka da dukiyoyin jama'a. Duba da ganin yadda 'yan ta'adda suka hana jama'ar ƙasashen ku zaman lafiya, musamman ƙasar da shugaban ƙungiyar taku yake, wato Najeriya. Sako daga Haruna Muhammad Katsina, shugaban ƙungiyar Muryar